الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da wata magana da take zagayawa wacce gwamnan Filato ya faɗe ta a kan waɗanda suke Inyamurai mazauna Filato. To, ko shakka babu, maganganun da gwamnan Filato ya faɗa maganganu ne wani ɓangare nasu abun kunya ne, wani ɓangare nasu kuma abun a yaba masa ne inda ya yi adalci, shi gwamnan Filato kenan. Ko kuma in ce inda waɗanda ba musulmai ba a Filato suna wa Hausawa musulman Filato adalci. Abin da ya sa na faɗi haka, duk wanda ya saurari abin da gwamna ya faɗa ya ji. A lokacin da gwamna yake bawa Inyamurai haƙuri cewa wai yaƙin basasa da aka yi wai an ruɗe su ne. To ni na kasa gane shi gwamnan Filato su waye suka ruɗe shi. Ai ya kamata gwamnan Filato ya fito ya ce su wane ne ko 'yan ɓangare kaza ne suka ruɗe mu muka zo muka yaƙe ku. Kuma wannan kalamai ne waɗanda suke na haifar da rikici, kalamai ne irin waɗanda manyan Filato sun saba yin irinsu. Kuma wallahi wannan abin da gwamnan Filato ya yi abu ne wanda duk wani ma wanda yake ɗan Filato wanda ya san ciwon kansa ya san gwamnan Filato abin da ya sunansa shirme, sunansa hauka, sunansa babu hankali da tunani cikin maganganunsa. Ka zo ka dinga cewa yaƙin basasa da aka yi, wanda ya kamata ma tambayi gwamnan Filato, yaƙin basasa 'yan arewa suka taso da yaƙin basasa ko kuma 'yan kudancin Najeriya Inyamurai? Su suka kashe mana Sardauna, suka kashe Tafawa Balewa, suka kashe mana manya-manyan sojoji da muke ji da su ko manya-manyan jami'an gwamnati a lokacin da muke ji da su. Ba don komai ba saboda zalunci, saboda kurin su 'yan danniya ne, su 'yan kama guri zauna ne. Amma duk wancan ɓarnar da suka yi mana, abin da yanzu gwamnan Filato yake so ya faɗa mutane daidai aka yi. Wallahi wannan shine iya ƙarshen abun kunya. Kuma irin waɗannan mutanen gwamnan Filato ɗin nan, in dai irin su ne shugabanni a Najeriya, zaman lafiya ba zai taɓa samuwa a Najeriya ba. Haka kurin ana zaune kalau ka zo ka kalli mutane ka dinga gaya musu cewa wai mutanen ku wai ko kuma wai an yaudare ku ne kuka je kuka yi yaƙin basasa tare da su. Allah ya tsine wa mai ƙarya. Waye kuma ya yaudare ka? Waye ya yaudare ku, ku da suwa? Sannan abun kunya, a lokacin da a Filato ɗin waɗanda suke jagorori irin ka kuke nan ana rigima da ku akan kun hana Hausawa 'yan Najeriya, Hausawa 'yan arewa kai, 'yan Filato waɗanda a Filato aka haife su, kun hana su indigene. Ana rikici da ku saboda ba ku da imani, saboda ba ku da tausayi, saboda ba ku neman zaman lafiya. A lokacin da ana nan a Filato ana rigima da ku akan waɗanda yadda aka haife ku aka haifi iyayenku su ma haka aka haife su aka haifi iyayensu, Hausawa mazauna Filato kenan, ko in ce musulmai, dan ƙaryar banza ce, ƙarya kuke, ba magana bace ta Hausa, magana ce ta waɗancan da ake cewa wai Hausawa. Wallahi inda majorityn su su ma arna ne, na rantse da Allah da an ba su indigene form ba sai kowa ya ji ba. Amma tunda majorityn Hausawa na Plateau musulmai ne, shi yasa sai aka yi amfani da wannan damar ta kabilanci aka hana su indigene saboda addinin su kawai. Saboda haka to wannan ko dai gwamnan Plateau yawa kansa gata ya fito ya janye maganganun da ya, ko kuma irin waɗannan maganganun ku ci gaba da yi. Kuna son zaman lafiya, kuna son a zauna lafiya. Wanda abun kunya a ce shugabanni su ne suke irin maganganu da kalaman da za su haifar da rikici, kalaman da za su da hannun agogo baya. A lokacin da kuka hana waɗansu indigene 'yan ƙasa, 'yan gari waɗanda haifaffun nan ne, a lokacin kake rarrashin 'yan Biyafara cewa su yi haƙuri, an yaudare ku ne kuka taya su. To lallai mu muna jan hankali, inda irin waɗannan ne shugabanni, inda irin waɗannan za a ci gaba da zaɓa a matsayin shugabanni, wallahi summa tallahi zaman lafiya arewa ba ran da zai samu. Domin waɗannan ba masu tsoron Allah ba ne, mutane ne waɗanda ba su ƙaunar Allah ko kaɗan. Mutane ne waɗanda ba su maƙiyan zaman lafiyan arewacin Najeriya ne, maƙiyan zaman lafiya ne na Plateau. Domin irin waɗannan maganganu ne na rashin mutunci, ka zo kana ba Inyamurai haƙuri, to da haka musu me? Saboda haka da wannan muke jan hankalin mutane, bai kamata irin waɗannan mutanen ku dinga ba su ƙuri'a ba.
Wallahi duk mutumin da yana da kishin Plateau ya ƙara ba wannan mutumin ƙuri'a, billahi lazin ana neman lalatacce an sami wanda ya ƙara ba wannan mutum ƙuri'a an kai geji. Saboda haka da shi da ire-irensa dukansu ba su da amfani. Kuma abin da kai kayi wa kanka, mu ba kai mana ba. Wannan kenan.